Tofa, wasu matasa sun lakaɗa ma ɗan sandan Amerika ɗan banzan duka, daga bisani aka kwamushe su aka yi awon gaba da su. An kama wasu mutane biyu bisa tugumansu da laifin cin zarafin ɗan sanda. An ga wani faifan bidiyo yana yawo inda suke dukan shi, suna harbin shi da fuska da kuma aka. Kamar yadda rahoto ya bayyana, ana tuhumar waɗannan matasan biyu da laifin cin zarafin ɗan sanda. Ɗaya yana da shekara 23, ɗaya kuma yana da shekara 20. Menene musabbabin wannan faɗan tsakanin ɗan sanda da kuma waɗannan matasan gari da suka jibga mai duka? Rikicin ya ɓarke ne tsakanin waɗannan mutanen, inda waɗannan jami'an suka buƙaci da waɗancan matasan su daina shan taba a cikin tashar jirgin ƙasa. Su kuma da waɗannan matasan sai suka yi tirjiya bisa wannan al'amarin. Kamar yadda rahoto ya bayyana muna, a lokacin da waɗannan jami'an suka yi ƙoƙarin su fidda waɗannan matasan daga cikin wannan tasha ta jirgin domin sun ƙi su daina shan taba, to a wannan lokacin ne fa waɗannan matasan suka fusata, suka fara kai wa 'yan sandan duka. Yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon, ku kalli yadda ake gumurzu tsakanin 'yan sanda da
Yo, yo, yo. What's up? What's up? You want pop on niggas, right? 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 Yeah. We out, Chase.
A ƙarshe dai an kama waɗannan matasan, ga ɗayan nan kuna ga an kama shi, sannan kuma ga ɗayan abokin shi nan. Ga ma faifan bidiyo na a lokacin da aka kama su. Kamar yadda rahoto ya bayyana muna, waɗannan 'yan sandan sun samu rauni ba sosai ba, amma kuma an musu magani. Duk da an kama waɗannan matasan, akwai babbar ayar tambaya a nan wadda za mu tattauna da ni da ku a cikin comment ɗina. Sai ku ba da ra'ayinku. Ga tambayan kamar haka. Na farko, mun san cewa a waɗannan ƙasashe na Turawa da Arnawa, shan giya ma a fili ma ko kuma a ɓoye ma ba doka ba ne ba gare su, wanda mun san cewa shan giya ya fi zama babban laifi, ko kuma da giya tana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ke gusa ƙwaƙwalwa da tunani, wacce za ta isa kai mummunan abu ba tare da ka sani ba. To a Turai ma ba laifi ba ne ba shanta. Ya aka kuma shan taba a cikin jirgin ƙasa ya zamo babban laifi wanda har ta kai a yi ƙoƙarin fidda ka daga wurin don ka ƙi ka daina shanta, har kuma a yi faɗa duka da duka har a kama mutum? A ƙarshe, menene ra'ayinku? Kuna ganin cewa ɗan sandan shine yake da laifi da ya zo ya addabe su akan su daina shan taba a cikin mutane, ko kuma da su waɗannan matasan su ne suke da laifi da suka zo suka kunna taba a cikin mutane suna sha? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment. Nagode, ahla tahiyya likum.